Karatu na ji maganganu wanda yake malam ya zo yi magana dangane da maganar da Shehu yake na cewa duk cikin mazaje babu wanda wato yake da wannan zarra ta ya shigar da mutanensa kakaf aljanna ba tare da hisabi ba ko kuma hukuma, ya ce sai shi kaɗai. To lokacin da malam ya faɗi maganar, sai na ce to bari in ɗan ƙara haska malam wani abu. Ai yanzu ba wai ana maganar shigar da sahabbai duka aljanna ba ne ba tare da hisabi ko iƙabi ba. Idan aka koma cikin littafin Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikir, shafi na 482, Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikir shafi na 482, akwai maganar da aka kawo ta Shehu inda yake cewa qala radiyallahu ta'ala anhu, wato shi ɗin shehun ya faɗa cewa inna ashabi la yahdaruna ahwal al-mawqif, wato su ai sahabban nasa ma ba za su halarci duk wannan hali na ni'yasu da ake a filin tashin alkiyama ba, ma'ana ba za su je filin tashin alkiyama ba. Wala yarawna sawa'iqahu wala zalazilahu, wato su ba ma za su ga wannan ababen ban tsoro na gurin da ababen wato gigitarwa na gurin ba, kwata-kwata ba ma za su je su ga wannan ba. Bal yakununa ma'al aminina, ya ce ba haka ba ma za su kasance ne kawai cikin waɗannan amintattu ɗin inda babin janna, wato a gurin da ƙofa aljanna take, bi ma'ana su ba za su je wannan guri na filin tashi alƙiyama ba, suna ƙofa aljanna. Hatta yadkhuluna ma'al Mustafa fi zumratil ula, har sai wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sun shiga tare da shi cikin aljanna, cikin wato tawaga ta farko ma ashabihi, tare da sahabban Annabi. Wa sai ce wa yakunu mustaqarruhum fi jiwarihi, sai ya zamana makomarsu cikin aljanna din suna wato makotaka ne da Annabi. Su wa kenan? Ana magana kan sahabban shi Shehu. Sai ce me? Fi a'la illiyina, cikin wato ainihin wato gurin nan na wato mutane masu ɗaukaka. Wannan mujawirina ashabahu, wato suna masu makotaka tare da shi annabin da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Har Shehu ya kawo wata magana ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam, wai Annabi ya ce anta ibnul habibi wa dakhalta fi dariqatil habibi, wai kai dan masoyi ne kuma ka shiga cikin ɗariƙar masoyin, ala wasiɗata baini wa bainuka, babu wani abu wanda yake wato ɗan tsakiya tsakani da kai illa hadhihi alwasitata, sai wannan wato ainihin wasiɗa ɗin. Sai ya ce fa huwa minni wa ana minhu, dan haka ni ina daga shi ne, shi ma yana daga ni. Sai ya ce wa kullu man dakhala fi dariqati, kuma dukkanin wanda ya shiga cikin wannan ɗariƙar tawa, wa tahta kanafai wa himayati, wato yana wato ƙarƙashin wato kulawarsa ne da kuma ba da kariyarsa. Sai ya ce falahu jami'u ma zakar khalifatul akbar wal warithul ashhar at-tijani al-athhar.
Kanafi. Kanafi.
To wannan maganar da ya kawo, a duk da yake hadisai ne nashi shi Shehu wanda daga gurinsa kawai ake karɓa da wannan dogon jawabin da ya kawo na cewa
Ya cancanci yabo. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa nas'aluhu ay yusalli ala safwatihi min khalqihi, kuma muna roƙon Allah ya yi wa zaɓaɓɓensa cikin bayinsa salati. To a wannan nuska ala safwatihi min khalqihi, amma a wata nuskar ala safwatihi min khaliqatihi, duk dai khalq da khaliqa duk ma'anar ɗaya ne. Sannan wa khiratihi, sannan mafificinsa, min bariyatihi, cikin halittunsa da suke rayuwa akan doron ƙasa. Muhammadin shine Annabi Muhammad, abdihi bawan Allah, wa rasulihi kuma manzansa, wa ala alihi sannan da iyalansa, wa ashabihi da sahabbansa. Shi ma a wata nuskar wa ala alihi wa sahabihi a madadin wa ashabihi. To amma da ashab da sahab duk ma'anar ɗaya ne, jam'i ne na sahib. Wa sallama taslima, kuma Allah ya sallamawa matuƙar sallamawa. Amma ba'du, bayan haka, faqad sadaqa Allah wa'ada, haƙiƙa Allah ya gaskata alƙawarinsa, wa nasara abda, kuma ya taimaki bawansa, wa azza junda, kuma ya ɗaukaka rundunarsa, wa hazama al-ahzaba wahda, kuma ya rusa ƙungiyoyin kafirci shi kaɗai.
Wa radda Allahu alladhina kafaru, sai Ibn Taymiyyah ya iktibasi da wannan aya ta cikin suratul Ahzab, wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim, Allah ya mayar da kafirai da haƙonsu na zuci, lam yanalu khairan, ba su samu wani alheri ba, ma'ana ba su cimma abin da suka so su cimma ba na galaba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a Madina a yaƙin Ahzab. Wa kana Allah wa kafa Allahu almu'minina alqitala, Allah ya isar wa mu'minai yaki shi kadai. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, Allah ya kasance qawi mai ƙarfi, aziz kuma mabuwayi. Wannan aya tana cikin suratul Ahzab aya ta 25. Wallahu ta'ala yuhaqqiqu lana tamamal kalami. Ibn Taymiyyah ce kuma Allah madaukakin sarki yana tabbatar mana da cikon maganar bi qawlihi, da faɗinsa da ya ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitab, Ubangiji ya sauko da waɗanda suka taimake su, ma'ana suka taimaki kafirai, min ahli kitabi, daga cikin ma'abuta littafi, min sayasihim, daga manya-manyan gine-ginen su inda suka shiga suka buya. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, kuma Ubangiji ya jefa tsoro a zukatansu. Fariqan taqtuluna, sai ga wani ɓangare daga cikin su kuna ya kashe su, wa ta'siruna fariqan, wani ɓangare kuma kuna ribace su a matsayin fursunonin yaƙi. Wa awrathakum ardahum, kuma Allah ya gadar muku da ƙasarsu, wa diyarahum, da gidaddajinsu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, wa ardan lam tatawuha, da kuma wata ƙasar da baku take ta ba. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, kuma shi Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Wannan ma tana cikin suratul Ahzab aya ta 26 zuwa ta 27. Ibn Taymiyyah ce fa inna hadhihi alfitna, domin hakika ita wannan fitina ta tatar, allati ibtuliya biha almuslimuna, wanda aka jarabci musulmai da ita, ma aduhim, tare da makiyansu, al'aduwil mufsidi, makiya mabarnata ko masu ɓata al'amura, al-khariji an shari'atul Islami, wanda suke fita daga shari'ar musulunci, qad jara fiha shabihun bima jara lil muslimina ma aduhim ala ahdi rasulillah. Hakika abubuwa sun gudana a cikin wannan waƙi'a makamantan irin abubuwan da suka gudana ga musulmai tare da makiyansu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam fil maghazi, a yaƙe-yaƙe, allati anzalallahu fiha kitabahu, wanda Allah ya saukar da ayoyi game da wannan yaƙoƙi. Wabtuliya biha wabtala biha nabiyahu wal mu'minina, kuma Allah ya jarabci annabinsa da muminai a waɗannan yaƙoƙi, bima huwa uswatun, da abin da zai zama abun koyi, liman kana yarjullaha, ga duk wanda yake tsoron Allah ko yake sa ran gamuwa da Allah lafiya, wal yawmal akhir, kuma yake sa ran samun tsira a ranar lahira, wa zakara Allah kathira, kuma yake ambatan Allah ambato mai yawa, ila yawmil qiyamati, tun daga yau har zuwa ranar tashin alkiyama, inji Ibn Taymiyyah a lokacin da ya rubuta wasiƙar. Sai ce fa inna nususal kitabi was sunna, domin hakika nassosin alqur'ani da hadisai, alladaini huma, waɗanda su ne da'awatu Muhammadin, addu'ar Annabi Muhammadu, ya tanawalani, suna shafar umumal khalqi, gabaki ɗayan halitta, bil umumin lafzi, da gamamman lafazi, to sannan wal ma'anawi, da kuma gamammiyar ma'ana, aw bil umumil ma'anawi, ko da gamammiyar ma'ana, wa uhudullahi fi kitabihi wa sunnati rasulihi, to sannan alƙawarrukan Allah a cikin littafinsa da sunnar annabinsa, tanalu akhira hadhihi al-umma, za su samu ƙarshen wannan al'umma, kama nalat awwalaha, kamar yadda suka samu farkonta. Wa inna ma qassa Allahu alaina qasasa man qablana min al-umami, haƙiƙa daman Allah ya labarta mana labaran wanda suka gabace mu ne na al'ummomi, litakuna ibratan lana, dan su zame mana abin lura. Fa nushabbiha halana bi halihim, mu kwatanta halinmu da halinsu. Wa nuqisa awakhir al-umami bi awailiha, kuma mu gwada ƙarshen al'ummomi da farkonta. Fayakunu lil mu'minina fayakuna lil mu'mini min al-musta'khirina shabahun bima kana lil mu'mini min al mustaqdimina. Da ka sai ya zama wa muminai ko mumini na ƙarshen zamani kama da irin abin da ya kasance wa muminin farkon zamani. Kalmar shabahun bima kana lil mu'mini a wata nuskar bima kana lil mu'minina, sannan minal mustaqdimina a wata nuskar minal mutaqaddimina.
Da mustaqdimina da mustaakhirina da mutaqaddimina da mutaakhirina duk ma'anar ɗaya ne. Wa yakunu lil kafiri wal munafiqi, to sannan zai zame wa kafiri da kuma munafiki min al mustaakhirina na yan baya shabahun kamanceceniya bima kana lil kafiri wal munafiqi min al mustaqdimina, da irin abin da ya kasance wa kafiri da munafiki na yan farko. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, lamma qassa qissata Yusuf, lokacin da ya ba da labari na Annabi Yusuf mufassala dalla dalla, wa ajmala kuma ya dunkule zikira qisasil anbiya ko qasasil anbiya, ya dunkule sauran kissoshin annabawa a dunkule, amma ta Annabi Yusuf yayi ta a warware. To a ƙarshe sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, lalle hakika a cikin kissosinsu akwai abin lura ga masu hankali. Ma kana hadisan yuftara, ba kirkirarren labari ba ne, abu ne wanda yake dahir ya faru. A cikin suratu Yusuf aya ta 111. Ai hadhihi alqisas almadhkura, abin nufi ai waɗannan kissosi da aka ambata fil kitabi cikin Qur'ani, laysat bi manzilati ma yuftara min alqasas, ba daidai suke da kirkirarrun labarai ba almakzuba na ƙarya, ka nahawi ma yuzkaru fil hurubi, irin abin da ake faɗa na yaƙoƙi, fi siyaril makzuba, a tarihi wanda yake na ƙarya ƙirƙirarre, to ba ɗaya suke ba. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce lamma zakara qissata fir'aun, bayan ya ba mu labarin an fir'auna sai ya ce fa akhadhahu Allah nakala al-akhirati wal ula, sai Allah ya kama shi da laifin ƙarshe da kuma laifin farko. Sai ce inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha, cikin haka akwai abin lura ga mai tsoron Allah. Wa qala fi sirati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya faɗa a tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ada'ihi, tare da magautansa, bi Badrin a Badar, wa gairiha da ma wani Badar. Sai ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, lalle aya ta kasance gare ku cikin bangarori guda biyu da suka yi arangama ko taho mu gama da juna. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, ɓangare guda suna yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, wa ukhra ɗayan kuma kafiratun kafirai ne, yarawnahum mithlaihim ra'yal aini, suna ganin muminan sun ninka su ninki biyu a ganin ido, domin Allah ya sanya wa kafirai kwarjinin muminai, sai suke ganin muminai sun ninka yawan su gida biyu ko sau biyu. Sai Allah ya ce wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, haka Allah yake karfafar wanda ya so da taimakonsa. Inna fi zalika, cikin hakan, la ibratan li ulil absar, akwai abin lura ga masu magannai, ma'ana ga masu basira. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukin sarki ya sake faɗa fi muhasaratihi li banin nadiri, lokacin da yawa Yahudawan banin Nadiri ƙofar rago, ma'ana da Allah madaukakin sarki ya sa annabi ya musu ƙofar rago ya kewaye garinsu. Sai ya ce huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi, Allah shine wanda ya fitar da kafirai na ma'abuta littafi min diyarihim, daga gidaddajin su, li awwalil hashr fa atahum Allah, amma sai Allah ya zaike musu min haythu lam yahtasibu, ta inda ba su yi tsammani ba. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, kuma Ubangiji ya jefa firgici a zukatansu, yukhribuna buyutahum bi aydihim, suka zo suna rusa gidaddajin su da hannuwansu, wa aidil mu'minina, da hannun mu'minai, ma'ana mu'minai ma suna taya su rusawa, su suna rusawa dan bakin cikin za su fita su bari kar a amfana, su kuma mu'minai suna rusawa dan murnar korarsu. Sai Allah ya ce fa'atabiru ya ulil absari, ku lura ya ku ma'abuta hankula. Wannan aya tana cikin suratul Hashr aya ta 2. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa fa amarana an na'tabira bi ahwalil mustaqdimina, a cikin duk waɗannan ayoyi Allah ya umarce mu da mu lura da halin magabata alaina min hadhihi al-umma, wanda suka gabace mu na wannan al'umma, wa mimman qablana, da kuma waɗanda suke kafin mu, min al'umami, na sauran al'ummomi. Wa zakara fi ghairi mawdi'in, kuma Allah ya faɗa a wajen da ba ɗaya ba, anna sunnatahu fi zalika, cewa tsarinsa a haka sunnatun mutarida, tsari ne wanda baya canjawa. Wa adatuhu, kuma al'adarsa mustamirratun, mai dogewa ce, ma'ana mai ci gaba da aukuwa ce kamar yadda ta auku a da, ba za ta canja ba. Faqala ta'ala, Shine Allah madaukakin sarki ya ce la illam yantahi almunafiquna, idan dai munafikai ba su hannu ba, wallazina fi qulubihim maradun, masu cuta a zuci, wal murjifuna fil Madinati, da masu kwarmato a Madina, lanughriyannaka bihim, sai mun cuna ka ga su, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su sake makautakar zama da kai ba a cikin ta illa qalilan, sai wani lokaci kankani, har izuwa faɗin Allah sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl. Wannan shine tsarin Allah cikin al'ummomin da suka shuɗe. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, kuma ba za ka taɓa samun sauyi ba a cikin sunnar Allah, ma'ana tsarin sa na gudanar da halitta. Al-Ahzab, wannan aya tana cikin suratul Ahzab aya ta 60 zuwa ta 62. Wa qala ta'ala, haka Allah madaukakin sarki ya sake cewa walau qatalakumul ladhina kafaru, da ku a ce kafirai za su yaƙe ku, lawallau adbara, wallahi sai sun juya sun ranta da gudu, ko sai sun juya baya sun ranta a guje. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, kuma ba za su taɓa samun waliyan majibincin lamari ba, wala nasiran ko mataimaki. Sai Allah ya ce sunnatallahi allati qad khalat min qablu, wannan shine tsarin Allah na gudanar da halittarsa wanda ya riga ya shuɗe. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, kuma ba za ka taɓa samun sauyi ba a cikin tsarin Allah na gudanar da halittarsa. Ita ma wannan aya tana cikin suratul Fath aya ta 22 zuwa ta 23. Abin nufi dai duk waɗannan abubuwan da suka faru irinsu ne za su gaba da maimaituwa har zuwa tashin alkiyama, na yadda Allah zai rinka taimakon muminai kuma yana kaskantar da kafirai da munafukai. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa akbara subhanahu, kuma Allah mai girma da buwaya ya ba da labari anna da'abal kafirina, haƙiƙa ɗabi'ar kafirai minal musta'khirina yan ƙarshen zamani, kada abil kafirina kamar ɗabi'ar kafirai ne minal mustaqdimina waɗanda suka shuɗe. Fayanbaghi lil uqala, idan haka ya kamata ga masu hankali ayyi atabiru su lura bi sunnatillahi da sunnar Allah wa ayyamihi da kwanakinsa da suka shuɗe, fi ibadihi wajen abin da ya aiwatar game da bayinsa, wa da'abil umami wa adatihim, kuma lallai mai hankali ya kamata ya lura da al'adar al'ummomi da kuma ɗabi'unsu, la siyama fi misli hadhihi al-haditha al-azima, musamman ma irin wannan babban al'amari gagarumi, allati dabbaqa al-khafiqaini khabaruha, wanda labarin su ya cike gabas da yamma, wastatara fi jami'i diyaril muslimina shararuha, sannan tartsatsun su istatara ya tarwatsa ya fantsama fi jami'i diyaril muslimina a dukkanin gidajen musulmai, a wata nuskar fi jami'i diyaril Islami. Wa atla'a fiha an-nifaqu nasiyata ra'sihi, kuma an-nifaqu munafurci atla'a ya leko da nasiyata ra'sihi tukullumar kansa. Wa kashara fiha al-kufru anyabahu wa adrasahu, kuma al-kufru kafirci kashara ya yage fiha a cikin su an anyabihi fiƙoƙinsa wa adrasihi da turamansa. Wa kada fihi umudul kitabi ayyujtatha, kuma har sai da ya kusa umudul kitabi ginshikin nan na littafi ayyujtatha a tumbike shi, wa yuqtarama kuma a gundume shi. Wa habalul imani ayyuqta, sannan igiyar imani ta kusa a datse ta. Wa yustalama, sannan a yi mata cin baki. Wa aqaru diyaril mu'minina ay yahulla biha al-bawaru, sannan aqaru ƙololuwar ko uwaɗɗakan daril mu'minina gidan muminai shi kuma ya kusata ayyu halla bihal bawaru halaka ta sauka a cikinsa. Wa ayyazula hadha ad-dinu, kuma wannan addini ya kusata ya gushe bistila'il fajrati tatari, ta hanyar ɗaukakuwar fajirai 'yan ƙabilar Tatar. Wa dhanna al-munafiquna, har sai da munafikai suka rinka zato, wallazina fi qulubihim maradun, da masu cuta a zuciyarsu, annama wa'ada Allahu wa rasuluhu illa an amma wa'ada Allahu illa gurura, cewa duk alƙawarin da Allah da manzansa suka yi wa muminai na samun nasara bai kasance a bakin komai ba face rudi. Wa Allah yanqaliba hizbullahi wa rasulihi ila ahlihim abadan, kuma suka yi tsammanin rundunar Allah da rundunar manzon Allah ba za su juya zuwa ga iyalansu ba har abada, ma'ana kashin su ya bushe an gama da su. Wa zuyyina zalika fi qulubihim, aka ƙawata hakan a cikin zukatan munafukai da kafirai. Wa dhannu dhanna sau'i, suka yi zato mummunan zato ga Allah da manzansa. Wa kanu qauman buran, kuma suka zama mutane halakakku. Wa nazalat fitnatun, Ibn Taymiya ya ce fitina ta sauka, tarakatil halima fiha hayrana, fitinar da take maida mai juriya ya zamo ɗimautacce a cikinta. Wa anzalatir rajula as-sahiya manzilatas sakran, kuma ta maida mutum wartsakakke mai natsuwa ya zamo kamar mai marisa wanda ya sha kayan maye ya bugu. Wa tarakatir rajula labiba, kuma tabbar mutum mai kaifin hankali, li kasratil waswasi, saboda yawan kaikawan zuci, laisa bin na'im, ya zama shi ba mai bacci ba, walal ya qazani, kuma ba a farke yake ba. Wa tanakarat fiha alqulubul ma'arifa wal ikhwana, alqulubu zuka qulubul ma'arifi wal ikhwani, zukatan nan na waɗanda suka saba da juna kuma ƴan uwan juna, tanakarat, amma suka koma suka tsani ƴan uwansu, suka kyamaci junansu. Wa baqiya lirrajuli bi nafsihi shughulun an ayyughitha lahafana, har sai da ta kai mutum yana ta kansa a madadin ya taimaki wanda yake neman taimako, kowa sha'anin kansa ya ishe shi. Kalmar wa baqiya a wata nuskar hatta baqiya lirrajuli bi nafsihi shughulun an ayyughitha lahafana. Wa mayyaza Allahu fiha ahlal basair wal iqani, kuma Allah madaukakin sarki ya tantance ma'abuta basira da yaƙini fiha a wannan yaƙi na Tatar, min alladhina, daga waɗanda fi qulubihim maradun, zuciyarsu akwai ciwo, aw nifaqun, ko munafurci, wa da'afu imanin, da raunin imani. Wa rafa'a biha aqwaman, kuma Allah ya ɗaukaka darajar wasu mutane a wannan yaƙi na Tatar, ila darajatil aliya, ya kai su darajoji na kolin koli maɗaukaka. Kama khafada biha aqwaman, kamar yadda kuma ya saryar da darajar waɗansu mutanen, yayi ƙasa ƙasa da su, ilal manazilil hawiya, zuwa ga mazaunai alhawiya waɗanda suka rubuta ƙasa. Wa kaffara biha an akharina a amalahumul khati'a, kuma Allah ya kankare wa wasu kurakuransu a wannan yaƙi. Wa hadatha min anwa'il balwa ma ja'alaha qiyamatan mukhtasara, kuma hadatha min anwa'il balwa, nau'ukan bala'ai suka auku, ma ja'alaha, wanda suka sanya wannan yanayi qiyamatan, ya zamo kamar wani tashin alkiyama ne, mukhtasara, dan takaitacce. A wata nuskar kuma muhtadira, wacce ta halarto kamar wata ƙaramar alkiyama ce, ma'ana bala'i ya bala'i, min alkiyamati kubra, kafin a je ga babbar alkiyama. Ibn Taymiya ce fa innan nasa, domin hakika mutane, tafarraqu fiha, sun wawwatsu a wannan yaki na Tatar, ma baina shaqiyyin wa sa'idin, wasu sun yi tsiya, wasu sun yi arziki, ma'ana wasu sun rabauta da ayyuka na gari, wasu kuma sun taɓe ta hanyar yin ayyukan da suka saba wa daidai. Kama ya tafarraquna kadhalika fi yawmil maw'udi, kama yadda mutane za su rarrabu a ranar nan ta alkawari, wato ranar tashin alkiyama. Wa farra rajulu fiha min akhihi wa ummihi wa abihi, hatta kai mutum yana gujewa uwarsa, yana gujewa ubansa, yana gujewa dan uwansa. A wata nuskar an a madadin min da ya ce wa farra ar-rajulu fiha min, a wata nuskar an. Idh kana li kulli imri'in minhum sha'anun yughnihi, domin kowa akwai sha'anin da ya sha kansa. A wata nuskar li kullin minhum yawma idhin, amma a nan idh kana li kulli imri'in minhum sha'anun yughnihi, ba yawma idhin. Wa kana minan nas, daga cikin mutane akwai wanda ya kasance min aqsa himmatihi annajatu bi nafsihi, kololuwar abin da ya dame shi shine shi ya tsira a kankin kansa. La yalwi ala malihi wala waladihi, ko juyawa baya yi ya kalli dukiyarsa ko ɗansa, wala garasihi, ko da shan da yayi na gona. Kama anna fihim, kamar yadda har ila yau a cikin mutane, a wata nuskar anna minhum, daga mutane, man fihi quwwatun, akwai wanda shi akwai wani ƙwazo da ƙarfi tattare da shi, ala takhlisil ahli wal mali, na yaga ya tsiratar da iyalai, ya tsiratar da dukiya. Wa akharu fihi, wani kuma zaka ga yana da ziyadatu ma'unatin, ƙarin himma ta taimako, liman huwa minhu bibalin, ga duk wanda ya darsa a zuciyarsa. Wa akhar, wani kuma manzilatuhu, matsayinsa a wannan yanayi, manzilatu shafi'il muta'i, matsayi ne irin na mai ceto abun biyewa. Wahum darajatun inda Allah, mutane dai sun kasu darajoji daban-daban a wajen Allah, fil manfa'ati wad difa'i, wajen amfanarwa da kuma ije cuta. To ana nuna min lokaci yayi, sai mu haƙura mu tsaya a nan.
Dangane Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل
Wanda ya ce shi Sheikh Mahmudul Kurdi ne ya gaya masa inda ya samo ɗariƙa Khalwatiyya, wai tun daga Allah ta hanyar mala'ika Jibrilu har aka kawo dai zuwa kansa. To shine a ƙarshe shi Shehu Harazimi yake cewa ulaika aba'i fajini bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. To a nan matsayar muka tsaya. To shine sai yake cewa falamma wadda'ahu, yayin da Shehu Tijjani yayi ban kwana da Mahmudul Kurdi, wa qafala ila nahiyati Tunisa, kuma ya tunkaro ɓangaren Tunis, Tunusiya kenan. Fa wasala ilaiha, ya iso ga Tunusiya bis salamati wal afiyati, lami lafiya. Wanta qala minha, kuma ya cirata daga Tunusiya ila Tilimsana, zuwa Tilimsana, ko a ce Tilmisana ko Tilimsana. Wa aqama biha, kuma ya zauna a Tilimsana mujtahidan, yana mai ƙwazo fil ibadati, cikin ibada, wadda lalati alaihi, da kuma nuna wa mutane ibadar. Thumma sannan ne daga nan safara yayi tafiya ila Madinati Fasi, zuwa Madinati Fas, ma'ana ya koma Fas kenan cikin Maroko. Bi qasdi ziyarati Maulana Idrisa, dan nufin ya je ziyarci Shehu Idrisa, inji Shehu Harazimi, ma'ana da nufin Shehu Tijjani ya kaiwa Shehu Idris ziyara. Sanata 191 wa mi'atin wa alfin, a shekara ta 1191 bayan hijira. Sai ce wa fi hadhihi ar-rihla mubaraka, a wannan tafiyan ne mai albarka, laqaituhu radiyallahu anhu. Shehu Harazimi ya ce a ita ne ni ma muka haɗu da Shehu Tijjani bi Madinati Wajdata, a Madinatu Wajdata, qafilan lifasa, ina dawowa daga Fas, ko yana dawowa daga Fas muka haɗu. Faƙafaltu ma'ahu, sai ni ma na dawo tare da shi, ma'ana muka rankayo muka taho. Wa ta'arrafa li, a nan ne ya fayyace min kansa ko na fahimce shi, na san waye shi. Wa qad kuntu ra'aitu, haƙiƙa na ga qabla hadha alwaqti, kafin auzuwan wannan lokaci, bi amaini, da shekara 2, ru'yan ne wani mafarki na gani a bacci. Tadullu ala suhbatihi, mafarkin yana nuna min zan zama sahabinsa, wai in ji Shehu Harazimi, kafin su haɗu da Shehu Tijjani da shekara 2, tun bai san shi ba ya mafarki da za su haɗu kuma zai zame masa sahabi. Wal akhdhi anhu, kuma zai karɓi tarbiyya ko kuma ɗariƙa daga hannunsa. Fa ba'ada yawmaini, to bayan kwana 2 da haɗuwan mu, aw thalathatin ko uku, ta'arrafa li, sai ya bayyana gare ni ko ya na san shi. Wa zakara lir ru'ya, ko ya fayyace min, wa zakara liyar ru'ya, kuma ya bani labarin mafarkin da na yi, bi ainiha, yadda take kwanta da kwarkwatarta. Wa qad kuntu nasituha, kai ni na ma manta da mafarkin. Wa qala li, kuma a mafarkin ya ce da ni, amma takhafu minallahi tut'ibuni min makani ilaika, Ala takhafu yan amma takhafu min Allah, baka jin tsoron Allah? Tut'ibuni, sai ka wahalar da ni ko ka gajiyar da ni, min makani ilaika, da sanin matsayina a gare ka. Fala hajata li illa mulaqatuka, ba ni da wata buƙata a duniya da ta rage min sai gamuwa da kai. Ma'ana wai Shehu Tijjani ya gaya wa Shehu Harazimi haka, ya zaka yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba sai ka wahalar da ni? Ai ni ɗin nan ni ne dai abin neman ka, kuma ni ma ba ni da abin da nake so in game da shi a duniya in ba kai ba. Fahamadillah ala zalika, dan haka ka gode wa Allah bisa ga haka cewa gashi mun haɗu. To wannan ma yana daga cikin abin da kullum muke faɗa, duk wani matsayi da kaga an gaya wa annabi, to Shehu Tijjani ko ya da'awarsa da kansa ko kuma a yi masa da'awar. Yanzu a nan sau da dama za mu gani a cikin hadisai, sahabbai suna zuwa su game da annabi, za su ba shi wani labari, kan su faɗa sai ya ce musu kaza da kaza da kaza kuka zo za ku faɗa. Bari mu ɗauki hadisi ƙwaya ɗaya, hadisin Nawas bin Sam'ana cikin Sahih Muslim. Wani sahabi ne Nawas bin Sam'ana ya zo yana tambayar, zai yi wa annabi tambaya akan menene albirru. Tun da ya zo kafin ya buɗe baki ya magana sai manzo Allah ya ce ji'ta tas'alu anil birri, ka zo ne kana tambaya akan albirru. Da haka albirru kuma anna ilaihi nabi ya tsali alaihi, nabi ya gaya masa me ke ransa. To akwai hadisai da yawa da yawa da yawa irin waɗannan. To kaga a nan nan ma irin wannan ne. Shehu Tijjani sun gamu da Shehu Harazimi, tun Shehu Harazimi bai ce masa komai ba, shi Shehu Tijjanin yake gaya masa ai ga abin da ke zuciyarsa, ga abin da ke zuciyarsa. To wannan shine yana daga cikin hujjojinmu da dalilanmu. Duk wani matsayi da ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shi, to sai da Shehu Tijjani ya yi da'awarsa. Hatta matsayin da Annabi ya bambanta da shi akan dukkan sauran annabawa ma, irin me? Irin Isra'i da Mi'raji, wanda mun faɗi waɗannan a wasu wajaje a baya. To da haka da yake cewa fahamitullaha, da haka sai na gode wa Allah, in ji Shehu Harazimi, wa shakartu, kuma na yaba masa, na yaba wa Allah kuma na gode masa, wa alimtu, kuma na san annallaha, cewa Allah tafaddala alayya, yayi min falala, wa annahu huwal kafilu li, kuma shine mai tsaya min, wal mutawalli umuri, kuma shine majibincin lamurana, bi tasrihin minhu radiyallahu anhu. Amma ban gane hakan ba sai ta hanyar fayyacewa sa shi radiyallahu anhu, ma'ana Shehu Tijjani ne ya gaya masa haka. Fa akhbarani, ya labarta min bima yaqulu ilaihi amruhu, da abin da al'amarinsa zai koma zuwa gare shi, ma'ana da abin da zai faru gare shi gobe a nan gaba, min alfati, na buɗi, wat tamkini, da ba da dama da Allah zai masa a ban ƙasa. Falamma wasalna ila fasa, yayin da ila fasin, yayin da muka isa zuwa Fas, aqama biha muddatan, sai ya zauna a Fas tsawon wani lokaci, bi qasdi ziyarati Maulana Idris, da nufin ziyarar Shehu Idrisu. Falaqanani dariqatal khalwatiyya. Shehu Harazim ya ce a nan ne Shehu Tijjani ya laƙana masa ɗariƙar khalwatiyya, wacce Sheikh Mahmudul Kurdi ya masa lamunin cewa ya laƙanta wa mutane ita. Wa asraran, kuma ya laƙana mun wasu asirai, wa uluman, da ilimin muka. Wa raja'a ila Tilimsana, shi kuma ya koma zuwa Tilimsana. Wa akhbarani, kuma ya bani labari, bi annahu, cewa shi yantaqilu min Tilimsana ila makanin akhar, daga Tilimsana din ma wani waje zai wuce, ba a nan zai zauna ba. Li anna halahu, domin wai halinsa, lam yastaqim biha, bai tabbata ba a Tilimsana, ma'ana Tilimsana ba ta yi masa ba. Wa daqat nafsuhu, zuciyarsa ta kuntata. Yace fa wadda'atuhu, a nan ne ban kwana da shi. Wa qala li, ya ce da ni, ilzamil ahada wal mahabbata, ka lizumci alƙawari na ɗariƙa da ka karɓa daga wajena da kuma soyayya ta, hatta ya ati alfatu, har lokacin da wai buɗi zai zo min insha Allahu ta'ala, har ya zuwa in Allah ya so. To nan kalmar alfatu, abin da suke nufi, kamar yadda mai Mu'jamul Sufi ya kawo, shine wai shi ma Shehu Tijjani za a yi masa fatuhu kamar yadda aka yi wa manzon Allah fatuhu, da Allah ya ce inna fatahana laka fatahan mubina, kuma Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillah. Da haka shi ma Shehu Tijjani za a yi masa fatuhu, mutane za su zo su yi ta shiga ɗari ƙasa. To kaga nan ma abin da muke faɗa ya daɗa bayyana.
Annabi an masa fatuhu, mutane sun shiga addininsa. To shi ma Shehu Tijjani za a yi masa fatuhu, mutane za su shiga ɗariƙarsa. To sannan sukan ce fatuhu iri uku ne. Akwai fatuhun mubin, akwai fatuhun qarib, sannan kuma akwai alfatuhul mutlaq. Fatuhun mubin wa ja'ala min duni zalika fatahan qariba, da kuma nasrun min Allah wa fatuhun qaribun wa bashiril mu'minin, da kuma inna fatahna laka fatahan mubina. To sannan idza ja'a nasrullahi wal fathu, wannan fatuhun mutlaqan. Suka ce duk wannan fatu din ana iya wa mutum shi a ɗariƙa. An yi wa Shehu Tijjani shi, shine kamar yadda a nan yake gaya wa Shehu Harazimi kafin fato ɗina ya zo. Wanda kuma duk Ƙur'ani inda Allah ya faɗi wannan fatuhun annabi yayi wa inna fatahna laka fatahan mubina a cikin suratul Fath. Fa alima ma lam ta'lamu fa ja'ala min duni zalika fathan qariba. Kaga shi ma nan annabi aka yi wa nasrun min Allah wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin, annabi aka yi wa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, annabi aka yi wa. Amma ga Shehu Tijjani yayi da'awar cewa shi ma za a yi masa fatu. To da haka yake cewa ilzamil ahada wal mahabbata hatta ya'tiya al fathu insha Allah ta'ala. Sai ce falamma wasala ila Tilimsana, yayin da Shehu Tijjani ya je Tilimsana, aqama biha muddatan, sai ya zauna dan wani lokaci a Tilimsana. Warta hala ila nahiyati Sahara, daga baya kuma ya tashi ya koma yankin Sahara sanata 96 wa mi'atin wa alfin, a shekara ta 1196. Wa nazala bi qaryati Qutbil Kabiri, ya sauka a alƙaryar nan ta babban kuɗubi Sayyidi Abi Samgun, wanda ake kira da Sayyidi Abi Samgun. Thumma safara minha, to sannan ya tashi daga wannan gari ila biladi Itwat bi qasdi ziyara, ya koma biladu Itwat shi ma nan da nufin kai ziyara. Falaqiya ba'd al-awliya biha, a can ne ya gamu da wasu waliyai a wannan alƙarya ta Itwat. Wa akhadha anhum ba'd al-umuri al-khassa, kuma ya karɓa daga wajen waɗannan waliyan wasu al'amura keɓantattu. Wastafadu minhu uluman wa asrara fi dariqi, su kuma shehunnan ko waliyan suka amfana da Shehu Tijjani ta fuskar ilimin muka da asirai na ɗariƙa. Thumma raja'a ila qaryati Abi Samgun, daga baya ya sake dawowa ƙauyen Abu Samgunu. Wa qama biha, ya zauna a nan, wastaudana, ya sake ya maida wajen kamar garinsa. Wa fiha, a wannan gari ne na Abi Samgunu, wa qala fatu, aka yi wa Shehu Tijjani fatahu. Wa azina lahu sallallahu alaihi wasallama, wai annabi ya masa izini fi talqinil khalqi, ya laƙana wa mutane ɗariƙa, ba'da an kana farran min mulaqatil khalqi, bayan da yana gujin haɗuwa ma da mutane, li'itina'ihi bi nafsihi, saboda damuwarsa da tarbiyyar kansa da kansa, wa adami di'a'il mashyakhati, kuma da rashin da'awar shehuntaka, ila an waqa lahul iznu, sai da izini ya zo masa minhu daga annabi, ya ƙazatan lama naman, wai ya ga annabi kiri da muzu ba a bacci ba. Wanda wannan cewa ya ga annabi kiri da muzu ba a bacci ba ƙaryatawa ne da da yawa daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Kaɗan daga cikinsu shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, idan mutum ya mutu baya dawowa. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum ilaihim la yarji'un. Babu wata alƙarya, ana nufin ma'abutanta da suka mutu sannan kuma suka ce suka dawo, ba zai yiwu ba. Wannan umuman ne, ko mutanen kirki ko mutanen banza. To sannan Allah ya zo ya sake fassalawa, ya fashin baki dalla dalla. Wanda yake ba mutumin kirki ba zai ce rabbi rji'un, Allah mai da ni duniya, la'alli amalu salihan fi ma taraktu, dan in yi aiki na gari. Sai Allah ce kalla, ba zai yiwu ba. A wata ayar Allah ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. To haka nan ga mutanen ƙwarai irin Jabir Abdullahi bin Haram al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi wanda ya shahada a yaƙin Uhudu, wanda ya roki Allah ya dawo duniya a sake kashe shi ya sake mutuwa ta shahada saboda karamcin da ya gani. Sai Allah ya ce a'a, ba a haka, duk mutumin da ya zo nan ba zai koma ba, ma'ana an je lahira ba a dawowa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce sai dai maka wani abun ba wannan ba. Sai ya ce to yana so a yi wa mutanen duniya albishir na alkhairan da ya gani da kuma su gamsu da cewa wannan tafarki na addinin musulunci shine tafarkin daidai. Shine Allah ya saukar da yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin har zuwa ƙarshe. Tun daga kan faɗin Allah madaukakin sarki Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. To sannan inda a ce annabi yana dawowa ya zo wajen wani kiri da muzu, to da annabi ya dawo wajen Nana Fatima da duk abin da ya faru gare ta bayan rasuwarsa, na abubuwan da suka faru na ƙoƙarin neman Fadak da ta yi a wajen Sayyidina Abubakar, da kuma abin da Abubakar ya gaya mata cewa annabi ya ce ba a raban gado ga na annabawa. To da annabi sai ya dawo a nan ya rarrashi Fatima ya gaya mata. To haka nan duk rigimar da ta shiga tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali, da annabi ya dawo ya warware musu. Da dukkanin wani abu da ya faru tsakanin sahabbai bayan rasuwar annabi, wanda sahabban nan su suka fi kowa daraja da kima da martaba, kuma abubuwan da suka faru da su ɗin nan su ne abubuwan da musulmi suke matuƙar buƙatuwa zuwa ga su san su. Amma annabi da yake ya tafi, a ƙa'idar Allah duk wanda ya rasu ya koma ga Allah baya dawowa, annabi bai dawo ba. To amma Shehu Tijjani ya yi da'awar cewa manzo Allah ya dawo gare shi a farke kuma ba a bacci ba. To a nan ma a fakaice Shehu Tijjani yana bawa kansa ne daraja ta annabawa, domin hujjar da suke kafawa su a wajen su, ai annabi ya zo wa annabawa, ba a Isra'i da Mi'raji annabawa sun dawo kai annabi ya gaggansu ba kuma sun rasu. To abin da ake nufi a nan, shi ma Shehu Tijjani kenan annabi ne, domin wannan ko shakka babu a aƙidar musulunci khususiya ce ta annabawa. Banda annabawa a Isra'i da Mi'raji da Allah ya dawo da su annabi ya gansu, ya yi musu sallah a Baitul Maqdis, gaya mun wani mai rai da ya dawo. Babu wani mai rai da ya taɓa dawowa har ya zo ya magana da wani. Me wannan yake nuna kuma a farke ba a mafarki ba? Abinda wannan yake nunawa, annabawa hakan da ta faru gare su khususiya ce, kuma annabi kaɗai aka yi wa haka. La'alla sai Annabi Musa a lokacin da ya roki Allah ya nuna masa Adamu don su tattauna, wanda wannan ya tabbata a hadisi. To dai duk abin zai kai kawo ne akan annabawa, wanda kuma annabawa kowa ya san cewa suna da daraja da martaba saɓanin ta sauran mutane. To da haka Shehu Tijjani a nan yayi da'awar cewa annabi ya dawo gare shi, ya kawo masa saƙo, ya gan shi kiri da muzu a farke ba abin farki ba. Sai ce wai a nan ne azina lahu bi iznin minhu ya qazatan lama nama, annabi ya masa izini a farke ba a bacci ba, bi tarbiyatil khalqi, na cewa wai wa mutane tarbiya alal umumi wal itlaqi, sake babu qaidi, kowa da kowa. To kaga a nan shi ma abin da yake da'awa a fakaice, shi ma kamar dan aike ne zuwa ga mutanen duk duniya baki ɗaya, kamar yadda annabi yake wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Da haka shi ma yana da'awar ɗariƙarsa ila kafatin nasi ne. To shine ma'anar bi tarbiyatil khalqi alal umumi wal itlaqi. Sannan ya ce wa ayyana lahul wirda, wai annabi ya ayyana masa wurdi allazi yulqinuhu, wanda zai ke laƙana wa mutane shi. Wai wannan ya faru ne fi sanati 196 wa mi'atin wa alfin, a shekara ta 1196 bayan hijira. Ma'ana annabi ya bar duniya da shekara 1100 da ɗoriya, sannan Shehu Tijjani ya gan shi a bacci kuma ya kawo masa wani abin da bai ba wa Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, Hassan, Husaini, Fatimatu ba. Ayyana lahu sallallahu alaihi wasallam al-istighfar, wai annabi ya ayyana masa istighfari was salata alaihi, da kuma salati ga annabi. Wa hadha kana huwa al-wirdu fi tilka al-muddati. Shehu Harazim ya ce iya wannan su ne wurdi a wannan lokaci, istighfari ne da salatin annabi, ila ra'sil mi'ati, har sai da shekara ta 100 ta cika, ma'ana yana nufin ta 200 bayan hijira. Kammala lahul wirda, to daga nan ne wai sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya cika masa wuridin sallallahu alaihi wasallama bi kalimatil ikhlasi, ya ƙara masa da kalmar shahada, ita ce kalimatul ikhlas. Fa inda ha ko fa inda hadha, a wannan lokacin ne tanazzala lil khalqi, ya sauka dan halittu, wal ifadati, da fa'idantarwa, wa izhari dariqati, da kuma bayyanar da ɗariƙa, wal istifadati, da kuma fa'idantarwa. To shi ma a wannan ƙarƙashin wannan nukuɗa da aka ce fa inda haza, a wannan lokacin ne tanazzala lil khalqi, ya sauko ga mutane, ma'ana shi Shehu Tijjani ya fara kiran mutane, wal ifadati, da fa'idantar da su, wa izhari ɗariƙati, da bayyanarwa. To kaga kamar yadda asirar annabi ana cewa akwai da'awatu sirriya, da'awatu jahariya, akwai lokacin da annabi ya fara bayyanar da da'awa. To shi ma a nan Kamar yana da irin wannan lokacin da ya fara bayyanar da da'awa, amma ta kiran mutane zuwa ga ɗariƙa. Wa hadha ba'da ikhbarihi lahu, wai wannan ya faru ne bayan labartawarsa da ya gare shi. Wai shi annabi ya ba wa Shehu Tijjani labari bi uluwi maqamihi, cewa matsayinsa maɗaukaki ne, wartifa'i qadarihi, kuma darajarsa maɗaukakiya ce, wa makanihi, da kuma matsayin da yake da shi. Wa akhbarahu alaihi salatu wassalamu, kuma wai annabi ya bashi labari bi fadli hadha wirdi, da cewa wannan wuridin da ya kawo masa yana da falala, wa qadarihi, da kuma darajar wuridin. Wa ma adda Allahu liman ahabbahu min atba'ihi, kuma ya gaya masa abin da Allah ya tanadar wa masoyansa wanda suka bi shi. Ma'ana shi ma Shehu Tijjani duk wanda ya so shi ya bi shi, to ga abin da Allah ya tanadar masa na lada. To kaga irin darajar da Allah ya tanadar wa sahabban annabi da Qur'ani ya ta gaya mana, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari Muhammadu rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufari, har izuwa ƙarshe. Haka nan kuma laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari allazina taba'u fi sa'ati al-usrati, da irin su fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nur allazina. Kaga duk wannan ayoyin na darajojin sahabbai. To shi ma Shehu Tijjani aka gaya masa darajar nasa sahabba. To kaga shi ma kenan kamar wani annabi ne mai sahabbai, kuma yadda sahabban annabi suke da daraja shi ma nasa suna da daraja. Sai cewa akhbarahu alaihi salatu wassalamu, na'am, wa ma adda Allahu liman ahabbahu min atba'ihi wa hizbihi. Allah ya kuma annabi ya bashi labari wai da abin da Allah ya tanadar wa masoyansa, mabiyansa, yan jam'iyyarsa. Sai ce wa sayati insha Allahu hadha, da yadda Allah wannan bayani zai zo na falalar sahabban Shehu Tijjani da masoyansa, mubayyanan, a bayyane, mufassalan, a fayyace, fi babihi, a babinsa. Sai ce walamma adina lahu sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi tariqati al-ahmadiyya, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya Shehu Tijjani izini akan wannan ɗariƙa wai ta ahmadiyya, ta Ahmadu Tijjani kenan, wasiratil mustafawiyya, da kuma siran nan al-mustafawiyya ta abun zaɓi shine al-mustafa, annabawiyya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wa fatahallahu lahu ala yadayhi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya yi wa Shehu Tijjani buɗi a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana manzo Allah shi ya bashi ɗariƙa, shi ya masa tarbiya kamar yadda suka faɗa. Sai ce wa akhbarahu annahu huwa murabbihi wa kafiluhu, kuma ya bashi labari cewa shine mai masa tarbiya kuma shine mai tsaya masa. Wa annahu la yasiluhu shay'un min Allah illa ala yadayhi, kuma ba abin da zai sadu gare shi daga Allah sai ta hanyar annabi, a hannun annabi, wa biwasitati sallallahu alaihi wasallama, kuma da wasiɗa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana wannan duk dan a farauci zukatan musulmi, duk abin da Shehu Tijjani ya zo da shi annabi ne ya bashi. Kuma wannan labarin ba wanda ya faɗe shi, ba wani littafi in ban da wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, kuma ba daga bakin wanda aka ji sai daga bakin Shehu Tijjani. To shine abin da muka faɗa a darasin da ya wuce. In akwai wani abu da ake kira da suna ahadisul ahadi ko zanniyus thubuti, to babu kamar maganganun da Shehu Tijjani ya gaya wa 'yan Tijjaniya kuma suka yarda da su. Domin maganganu ne wanda hanyar da suka zo ƙwaya ɗaya ce ƙwallon ƙwal, daga bakin wa? Daga bakin Shehu Tijjani. Duk abin da zai faɗa zai ce annabi ne ya ce, annabi ne ya bashi. Wani lokaci ya ce ƙiri da muzuma suka haɗu. To amma suka yadda da wannan tatsuniyoyin da wannan labaran, amma kuma suke sa wa musulmi shakka akan hadisan annabi wanda sahabbai suka rawaito gaba da gaba, baki da baki. Sahabban nan da sun rayu da annabi jiki da jiki, zamani da zamani, babu shakka akan haka. Amma shi ko wanda tsakaninsa da annabi shekara 1200, ko hijira tana shekara 1150 aka haife shi, amma hijira tana da shekara 196 ya ce annabi ya dawo duniya, ya zo ya same shi, ya ce masa kaza, ya ce masa kaza, amma suka yadda. Wannan yake nuna maka haɗarin mutumin da yake rayuwa da irin wannan aƙida bisa ga wannan na ya ƙaryata gaskiya, ya yadda da tatsuniya, kuma ya ƙoƙarin jan mutane zuwa ga wannan tatsuniyar, kuma ya sanya musu shakku akan waccan gaskiya. Wa qala lahu, kuma wai annabi ya ce da Shehu Tijjani, la minnata li makhluqin alayka min ashyakhi dariqati, daga yau ba wani shehi da ya isa ya maka gori daga cikin shehunan ɗariƙa, yau kafi kowane shehi. Wai annabi ya gaya masa haka. Annabin da ya ce da sahabbai inna Allaha auha ilayya an ta'u. Allah ya yi in gaya muku ku tawaru hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabghi ahadun ala ahad. Kada yayi wa ɗaya alfahari, kada yayi wa ɗaya ya zalunci ɗaya. Amma wannan annabin ake tsammanin zai zo ya ce wa wani wai ba wani wanda zai maka gori, ba wani wanda zai maka gori, ma'ana wani bai taɓa maka alkhairi ba, wanda wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Annabi Musa da Fir'auna ya goye shi, sai da Fir'auna ya masa wannan gorin, kuma Annabi Musa ya yarda da cewa lalle kai mun wannan ni'imar. Alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa kunta min al-kafirin qala fa'altuha wa anta min al-kafirin qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. A ƙarshe sai ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Wannan ni'imar kake dan in baka ka ci gaba da bautatar da bani Isra'ilawa, ma'ana Annabi Musa ya yadda Fir'auna yana da mannu a kansa. To in dai Fir'auna yana da mannu akan Annabi Musa bisa ga abin da ya masa, wanda wannan abin da Fir'auna ya masa abu ne tsantsagwaron na duniya, babu wani magana ta ni'imar addini. Fir'auna bai taɓa koyawa Annabi Musa zikiri ba ko salati ba ko wata hanyar da zai biya sadu da Allah ba. Amma shehunnan Shehu Tijjani duk da muka karanta a baya ba abin da basu koya masa ba, ko ba haka ba? Ko na ƙarshe ƙarshen nan Mahmudul Kurdi ba shi ya laƙana masa ya rinka bada ɗariƙa ba. To amma annabi ya zo ya ce da shi yau ba wani shehun ɗariƙa da yake da wata baiwa a kanka. Me yasa Shehu Tijjani ya faɗi wannan? Dan ya rusa duk shehunnai ya tabbatar da tasa shehuntakar, ya kaskantar da sauran, shi ya ɗaga kansa. Shi yasa a ƙarshe zamu ji cewa a ɗariƙarsa ba a kai wa kowane shehu ziyara, ziyarar neman madadi. In ka shiga tasa to an kulle ƙofa, domin shi khatamul auliya ne, tunda annabi ma khatamul anbiya ne, to shi ma khatamul auliya ne. Kamar yadda annabi la nabiyya ba'dahu, shi ma kamar la waliya ne ba'dahu. Wannan duk yana daga cikin abin da muke ƙalubalanta na yi wa annabi kishiya da yayi ko ake yi masa. Da haka sai yake cewa wai annabi ya ce da shi fa ana wasiɗatuka, ni ne hanyar saduwarka da Allah, wa mumidduka, kuma ni ne wanda zan rinka baka madadi alatta haƙiƙi bisa ga tabbas. An gane ko? Da kalmar mumiddu shine mai baka ƙari na abin da kake nema na falala da ni'ima, wanda wannan ma aikin Allah ne, annabi baya madadi. Allah Maɗaukakin sarki shine yake yin madadi kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Da haka sai ce faturuk anka jami'a ma akhasta an jami'i turiki, ka rabu da duk abin da ka karɓa daga dukkanin ɗariƙoƙi daga yau. Duk wata ɗariƙa da da ka karɓa ka watsar, wai annabi ya ce da shi. To dan Allah in ɗariƙun nan na da da Shehu Tijjani ya karɓa su ma zikiri da hailala da istighfari suka koyar, ya za annabi ya ce ya watsar? Ana ya zama tufka da warwara. To kenan su wa'ancan ɗariƙun wani abu suka koyar ba hailala da istighfari ba? In ku hailala ne da istighfari, to ai shi annabi kace ya kawo maka nan yanzu, amma kuma an ce a watsar da wa'ancan. Wa qala lahu, kuma wai annabi ya ce da shi ilzam hadhihi dariqata, ka lizumci ita wannan ɗariƙa kadai, min ghairi khalwatin, kuma ba halwa, ba sai ka shiga halwa ba. Amma kai yau in zaka shiga sai ka yi halwa, shi ko mai ita asali an ce ba halwa. Wala atizalin anin nasi, kuma kar ka janye jikinka daga mutane, hatta tasila maqamaka alladhi wu'idta bihi, har sai ka kai matsayin nan naka da aka yi maka alƙawari da shi. Wa anta ala halika, kana nan yadda kake, min ghairi daiqin, ba tare da kunci ba, wala harajin ko takura, wala kasarati mujahadatin, kuma ba tare da yawan ƙoƙari ba. Wa turuk anka jami'al awliya'i, ka rabu da dukkan waliyai. Famin hina, Harazim ya ce to tun daga wannan lokacin, famin hini qala lahu sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da annabi wai ya ce da Shehu Tijjani hadhihi alqaulata, wannan magana ta cewa ya rabu da sauran waliyai da ɗariƙu, taraka jami'a turiki, sai ya bar duk ɗariƙoƙi, wa taraka ɗalaba min jami'il awliya, sai ya daina nema daga dukkan sauran waliyai. To shine Harazim ya ce fanzur rahimakallahu, ka kalla ya kai mai karatu, Allah ya ji kanka da rahama, haza li'itina'a, irin wannan kulawa, bi shaykhina, da aka yi wa shehunmu, yana nufin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wa hadhihi almahabbata, ka kalli irin wannan ƙauna da annabi ya nuna Shehu Tijjani, wal khususiyata, ka kalli irin wannan keɓantacciyar daraja da manzo Allah ya yi wa Shehu Tijjani, min sayyidul wujudi, daga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, Harazim ya ce wannan ya dullu ala anna li sayyidina radiyallahu anhu martabatun azimatun inda Allah ta'ala. Wai wannan shaci faɗin wai yana nuna Shehu Tijjani yana da daraja a wajen Allah mai girma da gwaya. Wannan shaci faɗin. Kama akhbarahu bihi Sayyidul wujudi, wai kamar yadda annabi ya gaya masa. Ba fa inda zaka je ka nemi wannan labarin ka samu, anan ne kawai aka yi kiɗan aka yi rawa, wai kamar yadda annabi ya gaya masa. Fi ghairi ma marra, kuma ba ma sau ɗaya ba annabin ya ta bayyana yana gaya masa. Wasa da annabi da raini ga annabi, yanda zaka ji yana fita daga bakin yan ɗariƙa, mutum ya ce maka annabi ya rako shi ko annabi yana zuwa gidansa duk sati. Allah ya kiyaye. Sai ce wa zalika anna man kana wusuluhu ala yadayhi wa fatuhu, wai abin da yasa duk wanda yayi wusuli, ma'ana aka yi masa tarbiya, tarbiyan nan fa da ake yi a zama zindiki, mutane su yi tarbiya a ce sun yi haƙiƙa, sun yi wusuli, sun yi fana'i, su dawo suna cewa komai Allah ne, su daina sallah. Wai irin wannan tarbiyar wai a hannun annabi Shehu Tijjani ya tasa. Wai wa zalika abin da yasa haka, anna man kana wusuluhu, duk wanda wusulinsa ya kasance ala yadayhi a hannun annabi, wa fatuhu haka fatahinsa shi ma ya kasance ala bisa ga hannun annabi, kana maqamuhu a'la wa ajalla, to matsayinsa zai zamo mafi ɗaukaka kuma mafi girma, wa arfa'a mafi tudu, kama huwa ma'lumun inda ahli ɗariƙi, kamar yadda wai haka zai ke sananne a wajen 'yan ɗariƙa. Sai ce ba fa a addinin musulunci ba, domin ba aya ba hadisi da ta nuna wannan. Domin in ka ce tarbiyyar Shehu Tijjani a hannun annabi yayi, da haka yana da daraja, yana da martaba, yana da kaza, yana da kaza. To abin nufi Shehu Tijjani daidai yake da su Abubakar da su Umar da su Uthman da su Aliyu da su Hassan da Husaini da sauransu da dukkan sauran sahabbai wanda annabi ya karantar da su suka koyi sallah, imani, aikin hajji da sauransu a hannunsa. Sai ce wa kana ashabuhu, kuma sahabban Shehu Tijjani sun zamo a'azama qadaran, sun fi kowane sahabbai daraja. Domin me? Domin shehun su yayi tarbiya a hannun annabi fil galibi, a cikin mafi yawan lokaci, min ashabi ghairihi, sama da sahabban waninsa, min al-ashiyakhi, na sauran shehunnai radiyallahu anhu. Kama ashara ilaihi Maulana Abdulqadir Jilani, wai kamar yadda Abdulqadir Jilani ya ishara zuwa ga haka fi qawlihi alladhi qaddamnahu, cikin maganarsa da muka gabatar a baya, wa huwa al-baydatu minna bi alfin. Wannan maganar a wajen mu kwai ne wanda ya ci a siye shi da dirhami ko dinari 1000. Mushiran bi hadha, wai da ya faɗi wannan kalmar kai da ya ce wa huwal baydatu minna bi alfin ila zuwa ƙarshen abin da Abdulkadir Jilani ya faɗa. Sai Harazim ya ce mushiran bi hadha, yana nuni ne da wannan maganar tasa li ashabihi, ga sahabbansa shi Abdulkadir Jilani. Sai ya ce wai li anna fatahahu, domin shi ma Abdulkadir Jilani buɗin sa wa wusuluhu da wusulin sa kana ala yadayhi sallallahu alaihi wasallam, shi ma a hannun annabi yayi. Wa man kana fatuhu wa wusuluhu ala yadayhi sallallahu alaihi wasallam, da haka duk wanda fatahinsa da wusulinsa ya zama a hannun annabi, kana arfa'a qadaran wa a'zama sha'anan, yafi girman daraja, yafi gawurtan lamari. Wa hadha al-fathu wal faidu, wannan fatu da ake nufi da al-faidu, faila minhu sallallahu alaihi wasallama, da tazo daga annabi sallallahu alaihi wasallama, waqa ala ra'sil mi'ati thaniyati ba'da alfi, ya zo wa Shehu Tijjani ne bayan hijira tana da shekara 1200. Bi Abi Samgun, a garin Abu Samgun, wa Shallala, da kuma garin Shallala. Wa min zalika alwaqtin, daga wannan lokaci ne, walhamdulillah, yace godiya ta tabbata ga Allah, ta taradafu alaihi al-asrar wal anwaru, wai tun daga nan ne asararai da anwarai suke ta bujuro wa Shehu Tijjani, wani na bi ma wani, wani na bi wani, wani na bi ma wani. Wa tajalliyatu, da tajalliyat kamar yadda suke faɗa, wanda duk mun koma cikin kamusu sufi za mu ji waɗansu kalmomi ne wanda aka kirkire su, ma anzalallahu biha min sultani, aka yi musu istilahi na son zuciya dan kawai biyan buƙatun rai. Wa taraqiyatu, kuma aka rinka samun taraqiyat, hauhawa, takawa daga matsayi zuwa wani. Wa kamalul anwari, aka samu kamalul anwari, cikar hasake. Sai ce fa min zalikal waqt, tun daga wannan lokacin ne wai wal wufudu, jama'u jama'u, taridu alaihi, suke zuwa wajen Shehu Tijjani, min jami'in nawahi, daga kowace nahiya ta duniya. Kaga wa ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi afwaja kenan. Wal aqdari, da sasanni, lil akhdhi anhu, dan karɓa daga wajensa, wa ziyarati, da kawo masa ziyara, wa akhdhi al asrari, da kuma karɓar asrarai a hannunsa. To saboda lokaci shi ma anan zamu ja mu tsaya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Malam Muhammad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Shek. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya da aljanna. Jama'a muna muku fata alkhairi, kuma muna godiya da irin wato ƙoƙari da bibiyan da ake muna da lokacin kunna ga lokaci yayi. Insha Allahu za mu sanya wato lamba ga masu neman wato karin bayani ko kuwa masu waɗanda za su kalubalanci mala cikin karatun da aka yi na al'ukudu durriya da kuma Jawahirul Ma'ani na ƙarshe. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya nuna muna gaske ba bambinsa. Jama'a, akwai haƙuri mu sanya lamba shi mu ba mutane kadan dama kamar yadda kuka sani insha Allah. Ku yi haƙuri mu sanya lamba. Na wancan lamban, ikon Allah. Yawa, ina ga mun sanya lamba ga masu neman karin bayani ko kuwa masu ikon Allah. Na jama'a ku yi haƙuri, ina gani shi mu connect abin da kyau. Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Na gani yanzu ya isa. To yanzu abin ya yi daidai insha Allah. To muna godiya jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Kuna tare da mu kan Isha FM, ni ne naku Muhammad Ibrahim a gidan hujja. Hujjanka ta ƙwace ka, domin nan ba mu kame kame, hujja ne zalla. Allah ya saka da alkhairi. Kamar muna da kwalan farko. Kamar muna da kwalan farko. Assalamu alaikum kwala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum kwala. Ikon Allah. Bangare na ni ko dai. Na'am jama'a, na gan kaman a sake bugowa kuma kamar wuri na ne. Na ga muna da wani sabon kwala kuma. To assalamu alaikum kwala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am kwala, sunanka daga na ke kira?
Na'am, sunana Idris Ilyasu Idris, ina kuma kira daga nan Plateau State.
To malam, na sauraron ka insha Allah, muna ji.
Na'am, to da farko Malam Muhammad ina ba fatan alkhairi, ina kuma gaishe da malam, muna wa malam barka da dawowa wannan karatu, da fatan an yi Allah ya saka mana da alkhairi.
Dakta, barka ka dai.
Akramaka Allah, Allah ya saka muku da alkhairi malam, Allah ya tabbatar da daga mu.
Amin Dakta, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.
Amin, akramaka Allah, akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akramaka Allah, yau an bujiro da abubuwa da dama, ban sani ba ko za a roƙa min Malam Muhammad da ɗan ara mun lokaci dan a ɗan sake fito da wasu abubuwa. Allah ya saka muku da alkhairi shi.
Amin, jazakumullahu khairan. Malam Muhammad, ka bawa dakta dama yayi karatu. Ya fito mana da abubuwa sosai don mu daɗa fahimta.
A malam
Ikon Allah. Dokta, kana da minti, na kara ma minti 2.
To Allah ya gafarta mana. Akramaka Allah ya yi bayani masu yawa kan gaɓoɓi kamar haka, tun daga malam sanda ya fara bayani akan wato haɗuwa da shehunnai. In muka lura karatuttuka za mu ga wato Shehu Tijjani yakan je ya haɗu da wane, Ya haɗu da wane, ya haɗu da wane, ya haɗu da wane. To la'alla wasu daga cikin yan uwa su yi tambaya, to me yasa sai kaga mutum ya yi tattaki ya je ya cewa ya karɓi sirri a wajen wane, ya karɓi kaza a wajen wane, wanda Shehu Tijjani duk ya yi haka. Daga baya kuma shi ma ya fara haɗuwa da nashi muridai ɗin irin su Aliyu Harazimi da sauran waɗanda suka zo suka yi masa mubaya akan wannan tafiyan da yake. Wato hadafin shine, kamar yadda malam na fara bayani a karon farko, zan mana wato zan ƙara fito da karatu fili kamar yadda malam ya faɗa me ake nufi da fatahi. Da suka ce fatahi, in mutum yana da Jawahir Ma'ani mai bugun Darul Fikir, ma'ana wanda yake haɗe da Rimahu kenan na Umar Futi, ya duba Alfaslul Ashir, ma'ana fasali na 10, wanda sun saka mu wannan fasali take fi ilamihim annal waliyya al-maftuh alaihi la yuqayyadu bi madhhabin mu'ayyan min madahib al-mujtahidin. Ma'ana fasali ne guda aka buɗe dan a sanar da muridai cewa lalle waliyi da aka yi masa fatahi to kada ya ma yi taƙayyidi, kada ya takaitu ga wata mazhaba ayyananniya daga cikin mazhabobin nan na wato ainihin maluma guda huɗu nan da aka san su. So duba da wannan, zan karanto mana menene suka ambata game da abin da ake cewa wato ainihin fatahi. A cikin wannan fasali ga abin da suka faɗa cewa wane ne wato ainihin waliyi wanda aka yi masa fatahi. A cikin wannan babi suka ce wato ainihin fa'aqul wa billahi tawfiq wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i tariq. Suka ce qala Sheikh Ahmad bin Mubarak, suka kawo magana na wani shehu Ahmad bin Mubarak, suka kawo maganarsa inda yake cewa wato annal waliyul maftuh, duk wani wali wanda yake aka yi masa fatahi, to la yuqayyadu bi madhhabin min al madahibi, ba zai yi taqyidi, ba zai takaitu ga wani mazhaba daga cikin wato ainihin mazhabobin shari'a ba. To mu je a gurguje inda nake so in kai mu, inda suke asalin fito da wa ake nufi da wato ainihin fatahi. Suka ce annal wali, lalle waliyi, idza kana maftuhan alaihi, idan ya kasance wannan waliyi an yi masa buɗe, to ga matsayinsa, fa innahu yushahid fil maqam ath-thani min maqamat al-fath al-mala'ikati wad-diwani wal awliya alladhina ya'murunahu. To wannan zai riƙa ganin mala'iku, zai riƙa ganin wato ainihin littattafai, zai riƙa ganin waliyai waɗanda za su riƙa kai komo a tattare da shi. Shi wannan waliyi wanda yake al-maqamun sani, makami na biyu, ba ma muqamin farko ba. Wa yushahidu maqama Isa alaihi salam, zai riƙa ganin wato ainihin zai kai maqamin Annabi Isa alaihi salam. Wa kulli man indafa ilaihi wa kana ala shakilatihi, da dukkanin wanda yake wato ainihin da alaka da shi Annabi Isa da kuma wanda suke a wato wannan tafiyar tasu. Summa maqama Musa alaihi salam, sannan hadda maqamin Annabi Musa alaihi salam, shi wannan waliyin zai yi mushahada akan wannan. Wa kullum man ma'ahu, da wanda suke tare da Annabi Musa, sahabbansa, sa Annabi Harun da sauransu. Summa maqama Idris alaihi salam, haka zalika maqamin Annabi Idris, wa kullum man ma'ahu, da wanda suke tare da Annabi Idris da wanda suka yi imani da shi. Summa maqama Yusuf alaihi salam, haka zalika maqamin Annabi Yusuf, shi ma dai wa kullum man ma'ahu, da wanda suka yi imani da shi. Summa maqama Ibrahim alaihi salam, haka zalika maqamin Annabi Ibrahim, wa kullum man ma'ahu, da wanda suke tare da shi. Summa maqama thalathatun min ar-rusul al-mutaqaddimin, sannan muqami na wato ainihin annabawa wannan guda ukun nan da suka gabata. Minhum man kana qabla Idris, wanda wasu daga ciki akwai wanda yake gabanin Annabi Idris, wa minhum man ta'akhkhara anhu, da kuma daga ciki akwai wanda suke sun zo bayan Annabi Idris. Asma'uhum ghairu ma'rufa, sunayensu ma ba a sani ba. Ila an kala, har zuwa sanda wannan mutumin da ake ce masa Sheikh Abdul Aziz bin Mas'ud Ad-Dabbag ya faɗa a cikin Ibriz, mawallafin Ibriz kenan, har zuwa sanda ya ce wala yazalu al-maftuh alaihi ala khatrin azim wa halakun qarib hatta yushahidu maqama sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan da yake kan wato wali da aka yi masa fatahi da yake kan mukami na biyu, to zai zauna a cikin wani irin haɗari mai girma da halaka mai ta kusa da za ta same shi idan har bai kai zuwa ga wato mushahada na mukamin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Fa idza shahadahu hasala lahu al-fana, idan ya kai, idan ya wato ainihin ga wannan makami ko ya riski wannan makami na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to fana'i zai same shi. Wa tamma lahu surur, sannan asirrai sirrika za su cika gare shi tam. Sai ce wa qala fi akhir kitab, shi wannan mai wanda ya wallafa wato ainihin Ibriz, shi wato bin Abdulaziz bin Mas'ud ad-Dabbag, To sai ya ce a ƙarshen littafin fa iza hasalat lahu, idan wannan muƙamin ya riske shi na mushahadar muƙamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya'ni al-maftuhu alaihi, ma'ana an masa cikar fatahi, to shine mushahadatu zatin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya riƙa ganin zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ganin manzo Allah ya qabatan lamana. To na kawo mana wannan ne khulasar magana. In suka ce fatahi a yaren su na sufanci, yanda suka fassara a cikin littafin su, mafi girman fatahi shine mutum ya riƙa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma abin mamaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda yake da buƙatar ganin manzon Allah zai riƙa gani. Kai ka ce kamar kana da wani malami ne da yanzu zaka kira shi a waya, kusan malamin baya aikin komai sai dai wato ainihin sauraron ka ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda daga cikin wannan dalilan ne yasa Shehu Ahmad Tijjani yayi da'awar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Jawahirul Ma'ani, wato ainihin shafi na 56 wanda yake da bugun Darul Fikir, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya rabuwa da shi, cewa wai manzo Allah ya ce bi izzati rabbi, wai annabi ya rantsuwa da izzar ubangijinsa, ya ce yawmul isni wa yawmul khamis lam ufariquka fihima, bana rabuwa da kai a cikin wayannan ranakun. Wa ma'i sab'atu amlakin, tare da ni ma akwai mala'iku guda bakwai, wanda wayannan mala'ikun aikin su shine suna rubuta duk wanda ya ga Shehu Tijjani sunan shi a cikin wata wato ainihin ruqa ta zinari. Shi kuma manzo Allah wa ana shahidun ala zalika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai shi kuma aikin sa shine subhanallahi wa iyyazu billah, yana yin mushahada ko yana yin shaida akan wannan wato ainihin rubuta littafin. Sannan Umar Futi ya ci gaba da faɗa a cikin wani fasali mai da ya saka masa suna Alfaslu Tasi' wal 20 fi ilamihim anna sayyidi Muhammad al-Ghali radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi akhbarani anni ko kuma akhbarani ko sarraha li mushafahatan anni khalifatun min khulafa'i shaykh radiyallahu anhu la min al-mutaqaddimina. Ma'ana fasali ne da ya buɗe na 29, yana sanar da yan ɗariƙa cewa fa Muhammad al-Ghali, wanda ɗalibi ne na Shehu Ahmad Tijani, ya sanar da shi baki da baki cewa shi khalifa ne na Shehu Tijani, baya daga cikin wato ainihin muqaddimai. To a cikin wannan fasali ya kawo wata magana, yana kawo irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya rabuwa da shi ko misqala zarratin. To ga wani abin da ya faɗa, wal iyadu billah. Daga cikin abubuwan da ya ambata shine tun daga sanda ya ce anna ba'd al-ikhwani as-sadiqina, wai wasu daga cikin ƴan uwa waɗanda suke ababen gaskatawa, akhbarani, sun bashi labari shi Umar Futi, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya bayyana a gare su. Da ya bayyana a gare su ga abin da ya faru, cewa ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin wannan wato ainihin ƴan uwa waɗanda suke ababen gaskatawa a gare shi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa arada an yusallima alaihi, wai sai nufin yayi wa annabi sallama. To bayan ya yi nufin yayi wa annabi sallama, fa a'rada anhu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wato ainihin burz da shi, ya ki kula shi, wala mahu lauman shadidan, annabi ma ya zarge shi zargi mai girma, hatta qala lahu, ya ce masa anta kafir, kai fa kafiri ne. Eh, ga wani zai ma annabi sallama, amma annabi ya ce masa kai kafiri ne. Wa khafa zalika ala nafsihi, wannan da yawa annabi sallama sai ya ji tsoro, annabi ya ce masa kafiri sai ya ji tsoro. Wa qala ya rasulullah, sai ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, amincin Allah da sallama su tabbata a gare ka, anta tabibu fa malhilatu fil khilas, kai fa likita ne, yanzu me mafita a cikin wannan abu? To fa qala sallam in aradta najata fa lazim shaykh Umar, in kana son tsira to ka lazimci Shehu Umar alladhi kunta ma'ahu, wanda kake tare da shi, wa mulazamatuhu wal julusu ma'ahu afdalu min julusika fi rawdati. Zaman ka tare da Shehu Umar, mulazamantarsa ya fi maka falala akan ka zauna a cikin raudata, wala takhruju min alqaryati allati huwa fiha illa bi izni. Wannan na kawo ne saboda mu fahimci a ɗariƙa dalilin da yasa zaka ga mutum yayi takakkiya ce ya tafi wajen shehuwa ne, ya je wajen shehuwa ne, gashi nan wai suna riya cewa manzon Allah ya ce ma wani kafiri, ba sallah ya bari ba, ba shirka yayi ba, ba wani abu yayi ba, wanda kaga a nan ma suna inkarin takfirul muayyan, suna cewa ahli sunna ai su ne suke kafirta mutane, su ne suke kaza, su ne suke kaza, su ne suke kaza. Gashi nan yanzu su suna da'awar manzon Allah ma ya kafirta, wani dalili kuwa shine ya bar Shehu Umar. To wannan na kawo ne saboda mu fahimci wane ne alwaliyul maftuh, sannan kuma ya zama alwaliyul maftuh yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake wato ainihin mulazamarsa, yake wato ainihin kasancewa tare da shi a kowane irin lokaci. Wannan kenan abu na farko kenan a gurguje, Malam Muhammad ai haƙuri. Abu na biyu, malam ya karantar da mu a cikin wannan karatu cewa Shehu Tijjani yana da mukami wanda yake mai girman gaske, Haka zalika mukarrabansa ma sun samu mukami. To bari mu fara daga mukarraban su Shehu Tijjani din, irin mukamin da aka ba su. Fasali guda aka buɗe, aka ambace shi da cewa fi fadlil muta'alliqina bihi radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi bi ayyi wajhin min wujuh ta'liqat. Aka buɗe fasali aka ambace shi da cewa fasali ne da za a yi bayani akan falalar masu alaka ma da Shehu Tijjani. Ba fa falalar shi Shehu Tijjanin ba, a'a, yanzu falala ce za a ambata na masu alaka da Shehu Tijjani ta kowace irin fuska ta alaka. Alfaslu samin wa talatin, fasali 38, wanda yake da shi ko iya Rimahun kake da shi shi kadai, ko kuma in kana da Jawahir Ma'ani mai haɗe da Rimahun ne, da in ka duba alfaslu samin wa talatin za ka ga cewa an buɗe shi da taken fi fadlil muta'alliqina bihi radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi bi ayyi wajhin min wujuhi ta'liqat. To daga cikin abin da suka ambata sun kawo falaloli kusan guda 39. Idan mutum ya duba Alfathur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi Muridu Tijani na wato ainihin Shankiti, ba Muhammad al-Amin Shanqiti ba, a Shankiti nasu, in ka duba shi ma ya kawo falalolin nan wajen guda 40, shi ya yi ziyada da guda ɗaya, amma nan an kawo guda 30 da wato ainihin tara. To daga cikin falalolin da aka ambata zan ambata mana kawai guda uku saboda yanayin lokaci. Cewa duk wanda yake da alaka da Shehu Tijjani, shi mai Alfathur Rabbani ya bambanta wato falalolin, ya ambaci falaloli na kawai masu alaka da Shehu Tijjani bi mujarradin alaka, kawai in kana son shi ko ba karɓi ɗariƙarsa ba za ka samu wannan falalan. Ya kuma ware wasu falaloli ya ambace su na wannan sai ɗan ɗariƙar. An gane, akwai falaloli na sai ɗan ɗariƙa, akwai kuma falaloli na wanda kawai ka ji kana son Shehu Tijjani shikenan za ka riske wa'annan falaloli ɗin. To daga cikin abin da suka ambata shine duk wanda yake da alaka da Shehu Tijjani, abu na farko shine zai mutu akan imani. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya lamunce musu cewa za su mutu akan imani. Ma'ana in dai kai ɗan ɗariƙa ne to babu makawa kawai za ka mutu akan imani. Ka fanta ma ka yi duk abin da za ka yi, kar ka damu, za ka mutu akan imani. Haka zalika sun ambaci cewa an yaghfira Allahu ta'ala lahum jami'a dhunubihim ma taqaddama min hawa ma ta'akhkhara. Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta musu dukkanin zunubansu, abin da ya jinkirta daga wannan zunuban da abin da ya gabata. Kamar yadda Allah Nabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya ba mu labari cikin suratul Fath cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To ga sabon Shehu Tijjani su ma, wato wanda suke da alaka da shi, su ma an yaghfira Allahu ta'ala lahum jami'a dhunubihim ma taqaddama min hawa ma ta'akhkhara. Sannan akwai falalar da suka ambata, na ga falala ta 17 ko 18 in ban manta ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ashabuka ashabi, sahabban ka Shehu Tijjani sahabbai na ne. Yanzu ɗan ɗariƙa kawai normal ɗan ɗariƙa kurtu muridi a ɗariƙa a ɗan ajin farko, in yau ka karɓi ɗariƙa shikenan ka zama sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa a cikin falalata ina ga 34 in ban manta ba, suka ce idan ɗan ɗariƙa ya aikata aiki to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lada kamar mutum 100,000 ne, ladan mutum 100,000 ko kuma lada 100,000 kwatankwacin wannan aikin. Ma'ana idan ɗan ɗariƙa za a ba shi lada wato ainihin guda ɗaya, to sai wani yayi kwatankwacin aikin 100,000 kafin wannan ladan zai daidai da ladan da za a ba ma ɗan ɗariƙa. Ban sani ba ko an gane. So wannan kaɗan daga cikin falalolin da suka ambata kenan na sahabban Shehu Tijjani. Kuma wannan falalolin fa ma anzalallahu biha min sultan, ba annabi ba ne ya ambata, ba Allah subhanahu wataala ba ne ya ambata. Kuma a ce idan ka karyata shi kenan ka zama munkiri, za a yi maka azaba irin ta Yahudawa da Nasara kamar yadda suka ambata a wasu wurare mun sha karantowa. Sai abu na ƙarshe, afwan, a matsayin Shehu Tijjani. Shi kam Shehu Tijjani matsayin shi ya kai ya kawo wanda kamar yadda ya ambata cewa suna da wani matsayi, inna lana martabatan inda Allah, suna da wani martaba a wajen Allah subhanahu wataala wanda yuhrimu dhikruhu, ambatansa ma ya haramta. Yace wa laysa ma aqulu lakum, ba iya wa'annan abubuwan da na ambata muku ba ne wanda zan ambaci kaman guda biyu daga cikin su. Yace walau zakartuhu, da zan ambata muku ma, to la ajma ahlul haqqi wal irfani ala qatli fadlan amman adahu, da ma'abota ma'arifa da ma'abota wato ainihin haƙiƙa da sun yi ijma'in a kashe ni, ballantana wasu wa'anda ba su ba. Wanda a wajensa Shehu Ibrahim ya ƙara hakaito wannan magana a cikin Jawahir Rasail juz'insa na farko shafi na 16, shi ma Shehu Ibrahim ya ambaci wannan magana. To falalar Shehu Tijjani, shi ma falala, shi ma wato fasali guda aka buɗe a cikin Rima wa Hizbur Rahim, an buɗe fasali guda inda aka wato ainihin dinga ambato falalolin Shehu Tijjani kamar yadda zan wato ainihin karanto mana a gurguje saboda yanayin lokaci. Shi ma fasali aka buɗe yanda ya kamata, aka ambaci wannan fasalin da alfaslu sadis wa salasun.
Fasali na 36, aka ce wannan fasalin sunan shi fi zikri fadli shaykhina radiyallahu anhu, za a ambaci falalan Shehu Ahmad Tijani. Fa a cikin wannan fasali da za a ambaci falalan Shehu Tijani, wanda yake da Rimahu Hizbir Rahim, wanda yake haɗe da Jawahir Ma'ani kenan, ya duba shafi na 404. Aka ce wato Shehu Tijjani yake wato ainihin faɗin falalolinsa da ya dinga kawo abubuwa, ya dinga kawo abubuwa har ya kai zuwa inda yake cewa wato idza ba'asa Allahu khalqahu yawmal qiyamati, idan Allah subhanahu wata'ala ya tattara halittunsa ranar tashi alkiyama, yunadi munadin bi a'la sautihi, wani mai kira zai yi kira da mafi ɗaukakan muryarsa, hatta yasma'uhu kullu man fil mawqifi, sai dukkanin wanda hatta yasma'uhu kullu man fil mawqifi, sai dukkan wanda yake wannan mawqifin ya ji sa. Me zai ce? Yace ya ahlal mahshari, ya ma abota wannan taro, hadha imamukum alladhi kana madadukum minhu, wannan shine shugaban ku wanda madadinku yake kasancewa daga wajensa, ma'ana taimako wanda yake taimaka muku, yake agaza muku a cikin dukkanin al'amuran da kuke ciki, wanda ba abin da yake zuwa muku daga wajen Allah subhanahu wataala sai da sa hannunsa, sai da yarjewansa da sauran abubuwa da suke ambatawa game da madadi, wanda in wani munasaba ya kama za mu yi cikakken bayani akan miskini to ya madadi. To kun ga wannan ɗaya daga cikin darajar Shehu Tijjani kenan. In kai gaba kaɗan cikin dai wannan fasali, shafi na 413, su Shehu Tijjani ya ce wato a abani Allahu fi sab'il masani ma lam yu'tihi lil anbiya, kai Allah ma ya bani a cikin suratul Fatiha sab'ul masani ɗin nan ba abin da bai ma baiwa annabawa ba. Allah ya ba ma Shehu Tijjani a cikin suratul Fatiha abin da bai baiwa annabawa ba. Eh, ya ambaci wannan. Haka zalika Shehu Tijjani ya ambaci wata falala shi ma a shafi na 405, wanda da wannan falalar yake cewa ya kera dukkanin mazaje, dukkanin shehunne, dukkanin waliyai, duk ya kere su. Yake cewa wa laysa li ahadin min rijali, bai kasance ga wani daga cikin mazaje ba, wani daga cikin shehunnai, an yi da khila kafata ashabihi aljannata, ya shigar da dukkanin mabiyansa aljanna bi ghairi hisabin, babu hisabi, wala iqabin, babu uquba, walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ko me suka aikata, wanda ma ɗin nan yana daga cikin alfadul umum, walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ko da sun aikata dukkanin abin da suka aikata na zunubi, wa balagu min al-ma'asi ma balagu, ko suka riski duk abin da suka riska na saban Allah subhanahu wataala, ya ce illa ana wa hadisi ni kadai. Eh, wannan fa ce ta Shehu Tijjani cewa ba wani daga cikin mazaje da zai shigar da dukkanin sabansa aljanna ba hisabi ba uquba, duk ko sun aikata abin da suka aikata na zunubi, ko sun ayi abin da suka yi na sabon Allah subhanahu wataala, sai su yi shi kadai. Saboda haka wannan shine insha Allah dan karin bayani. Akwai wasu wurare da insha Allah ba mu tattaba ba, amma la Allah idan an samu wani lokaci wanda ba wannan ba za mu zo mu ƙara bayani. Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa karantarwa da ake mana.
Jazakallahu khairan ya doctor.
Kuma Allah ya ƙara, Allah ya buɗe mana zuciya mu ci gaba da fahimtar dukkan malaman mu. Akar makalla, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya wato ainihin tsawaita muku shekaru masu albarka.
Amin, amin ya doctor. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaikum.
Allah ya ƙara muku albarka. Malam Muhammad, ina godiya yau dai kam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun doki wasu callers kaman guda biyu she mu dasa aya. Insha Allah mun doki callers guda biyu. Bari mu duba caller ga insha Allah. Assalamu alaikum caller. Ikon Allah. Assalamu alaikum. To, don wa kana ƙoƙari amma bari mu gani ko yayi na ƙarshe. Na ga. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Muhammad.
Na'am, Malam Kola, sunan ka daga nake kiran?
Barka dai, sunana Anas, ina kira daga Najeriya.
To, Malam Anas, duniya na sauraron ka.
Barka dai. Ina ma malam fatan alkhairi.
Yawwa, barka. Muna godiya.
Barka ka dai.
Gaskiya malam, muna jin daɗin wannan karatu sosai sosai wallahi, tun da aka fara shi daga farko muna bibiyan karatu, alhamdulillah. Karatu yana kaiwa inda ya kamata.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amin.
Malam, ina kaunan ka dan Allah. Kuma koyon ka ne sosai sosai wallahi malam, ina fatan Ubangiji Allah ya nuna mana da za mu haɗu da kai.
Amin, amin, kai ma Allah ya kaunace ka dan zatin sa, ahabbaka allazi ahabbtani lahu.
Na gode, na gode malam, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
To mu kwana lafiya malam Muhammad.
Muna godiya, Allah ya saka da Malam Anas, Allah ya yi maka baki ɗaya.
Allah ya tashe mu lafiya.
Mun doki wata call kuma kusa da ƙarshe insha Allah, shi mu dasa aya insha Allah. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Jama'a insha Allah gobe kuma muna da karatu. In Allah ya so ya yarda insha Allah. Muna da karatu gobe mu da Malam Abu Abdulhalim, Abu Abdulhalim Az-Zuhudi insha Allah muna sanarwa insha Allah. Assalamu alaikum kola. Ikon Allah kola. Bari mu doki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam ni na soma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, malam sunanka daga na ke kiran mu?
Sunana Ismail Ibn Kathir kuma ina kira ni daga garin Kano, Madina, Najeriya.
Ikon Allah. Malam Ismail, duniya na sauraron ka.
To da farko dai Allah Ubangiji ya saka wa gidan Isha FM da alkhairi, kuma Allah ya yi riko da su ya kare su daga dukkan wani sharri ya haɗa su da alkhairi.
Amin. Amin. Amin.
Na biyu kuma malam da ya gabatar da karatu, Allah Ubangiji ya yi riko da hannunsa kuma ya saita mishi wato abin da duk zai faɗa, ya kuma datar da shi cikin abubuwa da yake yi bisa ga abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi.
Amin.
Amin. Jazakallahu khairan.
A ɗan wato hikon nan abin da na saurara na halarto na ji an gabatar na karatu, na ji maganganu wanda yake malam ya zo yi magana dangane da maganar da Shehu yake na cewa duk cikin mazaje babu wanda wato yake da wannan zarra ta ya shigar da mutanensa kakaf aljanna ba tare da hisabi ba ko kuma hukuma, ya ce sai shi kaɗai. To lokacin da malam ya faɗi maganar sai na ce to bari in ɗan ƙara haska malam wani abu. Ai yanzu ba wai ana maganar shigar da sahabbai duka aljanna ba ne ba tare da hisabi ko iƙabi ba. Idan aka koma cikin littafin Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikir, shafi na 482, Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikir shafi na 482, akwai maganar da aka kawo ta Shehu inda yake cewa qala radiyallahu ta'ala anhu, wato shi ɗin shehun ya faɗa cewa inna ashabi la yahdaruna ahwal al-mawqif, wato su ai sahabban nasa ma ba za su halarci duk wannan hali na ni'yasu da ake a filin tashin alkiyama ba, ma'ana ba za su je filin tashin alkiyama ba. Wala yarawna sawa'iqahu wala zalazilahu, wato su ba ma za su ga wannan ababen ban tsoro na gurin da ababen wato gigitarwa na gurin ba, kwata-kwata ba ma za su je su ga wannan ba. Bal yakununa ma'al aminina, ya ce ba haka ba ma za su kasance ne kawai cikin waɗannan amintattu ɗin inda babil janna, wato a gurin da ƙofa aljanna take, bi ma'ana su ba za su je wannan guri na filin tashi alƙiyama ba, suna ƙofa aljanna. Hatta yadkhuluna ma'al Mustafa fi zumratil ula, har sai wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sun shiga tare da shi cikin aljanna, cikin wato tawaga ta farko ma ashabihi, tare da sahabban Annabi. Wa sai ce wa yakunu mustaqarruhum fi jiwarihi, sai ya zamana makomarsu cikin aljanna din suna wato makotaka ne da Annabi. Su wa kenan? Ana magana kan sahabban shi Shehu. Sai ce me fi a'ala illiyina, cikin wato ainihin wato gurin nan na wato mutane masu ɗaukaka. Wannan mujawirina ashabahu, wato suna masu makotaka tare da shi annabin da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Har Shehu ya kawo wata magana ya ce wa qala sallallahu alaihi wasallam, wai Annabi ya ce anta ibnul habibi wa dakhalta fi dariqatil habibi, wai kai dan masoyi ne kuma ka shiga cikin ɗariƙar masoyin, ala wasiɗata Baini wa bainuka, babu wani abu wanda yake wato dan tsakiya tsakani da kai, illa hadhihi alwasitata, sai wannan wato ainihin wasiɗa din. Sai ya ce fa huwa minni wa ana minhu, dan haka ni ina daga shi ne, shi ma yana daga ni. Sai ya ce wa kullu man dakhala fi dariqati, kuma dukkanin wanda ya shiga cikin wannan ɗariƙatawa, wa tahata kanafai wa himayati, wato yana wato ƙarƙashin wato kulawarsa ne da kuma ba da kariyarsa. Sai ya ce falahu jami'u ma zakarahu khalifatul akbar wal warithul ashhar at-tijani al-athhar.
Kana. Kana.
To wannan maganar da ya kawo, a duk da yake hadisai ne nashi shi shehu, wanda daga gurinsa kawai ake karɓa da wannan dogon jawabin da ya kawo na cewa wato ai ba ma ana magana ba kuwa ko gurin ma ba za su ba. Wannan shine dai abin da na ce zan zo in ɗan yi musharaka a kai. Allah Ubangiji ya yi mana muwafaka cikin abubuwan da muke gabatarwa insha Allah.
Amin, amin malam.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah jama'a ku yi hakurin mu dasa aya nan insha Allah sati mai zuwa ko kuwa. Na'am, insha Allah sabon sati ko sabon mako mun ba da dama mai yawa insha Allah jama'a samu a sharaka kamar yadda ake so a kira insha Allah. Jama'a kuna tare da mu akan Isha FM, maudu'in mu ko karatun da malam ya saba yin sa kowane wato week ko kuwa mako shine al-Uqud Durriya da kuma Jawahirul Ma'ani. Wannan shine zan kungan malam kowane rana Asabar abin da zai gabatar da shi kenan. Insha Allah in Allah ya so ya yarda gobe muna da karatu malam Abu Abdul Alim Az-Zuhdi insha Allah zai karatu, za ku gan shi gefen malam. Wannan shine zai karatu ƙarfe 9 agogon Najeriya, ƙarfe 8 agogon Ghana. Ba da bata lokaci ba muna maku fatan alkhairi. Shek, za mu bar ka je ka huta ciki ko so Allah mun ji kalman ka ko kalmatai na ƙarshe insha Allah. Bayan haka she mu bar ka je ka huta insha Allah. Na'am.
To alhamdulillah Malam Muhammad, kamar yadda muka saba kiran 'yan uwa daga kowane ɓangare, sawa'an ɓangaren ahlus sunna wanda suke zuwa don su ƙare mu da wasu abubuwa na ilimi game da wannan karatu, da kuma waɗanda suke 'yan Tijjaniya ko 'yan sauran ɗariƙu. Hakika wannan abu da muke yi Allah ya sani muna yi ne kowa gwargwadon fahimtarsa kuma gwargwadon hujjoji da dalilai da yake da su na dogaro na addini. Wanda shi addinin nan daman ana yin sa ne bisa ga hujjoji da dalilai na Allah ya ce, annabi ya ce. Da haka 'yan ɗariƙa kullum muna faɗa, muna ƙara nanatawa, muna daɗa miƙa musu ƙalubale na waɗannan abubuwan da muke faɗa. In ƙarya muke yi su fito mu tattauna su a gwara hujja da hujja don mabiya su yi hukunci. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.